Alhamdulillahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaban magana ta ta jiya dangane da abin da na faɗa akan wacce ruɗaɗɗiyar 'yar siyasar da take magana akan Malam Isa Aliyu Pantami. Wannan maganar da nake yi, abin da ne alkawari zan yi, zan yi bidiyo guda takwas ne. A jiya na yi ɗaya a kanta, kuma yau ga na biyu, saboda haka saura guda shida. A ƙa'idar bidiyon rabin dozin ya kamata na yi, to amma zan yi biyu gyara sai ya zama takwas. Na farko, ina da maganganu guda huɗu, amma magana ta farko shine akan mutanen da suke ƙoƙarin kare ta, suke ganin cewa bai kamata mu faɗa mata maganar da muka faɗa mata ba. To na farko, waɗannan mutane su san cewa waɗannan maganganun da su suke sun yaudari kansu. Ku kun yaudari kanku da kanku, dan na ga har da wani ruɗaɗɗe ma nan yana nan. Shi ma ina ganin sa kamar yana da hankali, ashe girma ne ba hankali. To ni ina tabbatar muku da cewa kun yaudari kanku da kanku. In dai ita a matsayinta na yadda take da darajarta da ƙimarta da duk abin da take takama da shi, a kaso 30 cikin 100 bata kama kafar Pantami ba, amma ta iya fitowa ta kalli idansa, ta kalli idanmu, ta kalli idan duk wani mai mutunci, ta faɗa wa irin su Pantami irin wannan maganar, kuma a ce waya ɗaga mata ƙafa, ko har ku dinga ganin cewa ita tana da wata ƙima da mutunci da ita za mu iya saurara mata. Ai kun yaudar kanku, kuma ba mu muku kama da waɗanda za su ji tsoron hayaniyar ku ba. Wannan kenan kuwa ɓangaren ku, saboda haka kun makara. Abu na gaba, tunda na ce abu huɗu zan yi magana akai. Ta yi magana kan gwamnan Kano, Malam Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda ta ce Abba Kabiru Yusuf bai da tauhidi. To ni na yi mamaki a ce wai a haka yanda ita wannan matar take, ita a haka mai tauhidi ce, a haka ta san waye Allah, ta san girman Allah, ta san me ake nufi da kaɗaita Allah. Ni a iya tsammani na, abubuwan da take yin nan, wallahi ko ba ma guje wanda yake bayi da addini ba zai yi ba, amma ashe wai mai tauhidi ce ita. Sannan wannan maganar da nake ta akan gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, ni zan ɗora bidiyo a page ɗina na abin da gwamnan Kano ya faɗa lokacin da aka kai ƙarshen shari'arsa a kotun ƙoli. Zan ɗora bidiyon mutane su ji abin da gwamna ya faɗa, sai da ya fara gode wa Allah, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dangane da nasarar da ya samu. Amma ƙarya ta farko da ta fara yi wa gwamna shine ta ce gwamna bai gode wa Allah ba, ya gode wa Tinubu ne. Saboda ita ƙarya a gurinta ado ne, tunda dama yana ɗaya daga cikin shika-shikan siyasa, ƙarya, cin amana da saɓa alƙawari. Saboda haka ta zo ta yi wa gwamna ƙarya. To ya kamata ta fito ta nemi afuwar gwamna, domin yanzu mun samu dalilai da shaida da take tabbatar da cewa ƙarya ta wa Abba Kabiru Yusuf, ta ha'ince shi, ta zalunce shi. Abin da bai yi ba ta ce ya yi. Ga bidiyo nan zan ɗora in Allah ya yarda kafin na ɗora wannan maganar tawa da na yi a kanta. Bayan wannan, da take cewa Pantami ya ce ba zai yi siyasa ba, ya dawo yanzu yi siyasa. To in dai wannan shine ƙarya kuma shine munafunci, to ita ta fara. Ita ta fara irin wannan. In dai wannan ƙarya ne kuma munafunci ne, to ita ce wacce ta riga Pantami. Abin da yasa na faɗi haka, daga lokacin da ita ta fara siyasa zuwa yau, in ta isa ta fito ta gaya wa mutane, ko ku mabiyanta in kun isa ku fito ku gaya wa mutane Naja jam'iyyu nawa ta yi ta fita ta koma wasu. Ai a yanzu inda take a ADC, a ADC inda take a yanzu ba ita ce jam'iyyar ta ba a 2023. 2023 tana tare da Tinubu.
Domin da kanta ta ce ta bi shi Faransa, ta je don su yi magana, amma ba a bar ta ta gan shi ba. Ko a wani ƙaulin ta ce ta gan shi, ta tambaye shi me zai wa Arewa, bai ba ta amsa ba. Kaga a wancan lokacin kenan tana me? A APC take. Domin in ba ta tare da APC, ba APC take ba, ta isa ta tunkari Tinubu a wancan lokacin da yake ƙoƙarin zama shugaban ƙasa ba. Amma a wancan lokacin tunda tana tare da Tinubu, kusan ma Buhari har mukami ya bata a gwamnatinsa. Kaga ita APC ce, amma yanzu ta koma ADC. A to in haka ne, kina APC, kin da ADC, ya aka yi kika canja magana? Shin wannan ba munafunci ba ne? Kuma shi wannan ba ƙarya ba ne? Sannan bayan kin bar ADC, bayan kin bar APC kai, da kika zo kin ce wa 'yan APC mutanen banza ne, maciya amana ne, yanzu kuma kika shigo cikin 'yan ADC. To tambayar da nake ita akai, da Allah ki faɗa mana a waɗanda suke jagororin ADC a yanzu. Wannan tambaya ce: waye a cikinsu ba a haɗa kai da shi aka ci amana 'yan Najeriya ba? Waye a cikinsu ba a haɗa kai da shi aka zalunci 'yan Najeriya, aka yi sama da faɗi da kuɗin Najeriya ba? Su waye a cikin ADC ɗin? Su Atiku Abubakar ne, sun Malam Nasiru El Rufa'i, su Solomon Dalung da sauran waɗanda suke manya-manyan da ba sai na faɗe su ba domin ban da lokacin kasunansu. Waɗannan dukkaninsu babu wanda cikinsu, daga wanda ya gwamna shekara 8, sai wanda ya mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, sai wanda aka yi shekara 4 da shi minista zamanin Buhari. Idan Malam Isa Aliyu Pantami kasancewarsa a ministan Buhari azzalumi ne, to Solomon Dalung da yake a ADC a yanzu kuke tare da shi ke, to shi ma azzalumi ne, maci amana ne. Idan Pantami maci amana ne dan yayi gwamnati tare da Buhari. Sannan idan waɗanda suka riƙe gwamnati a baya maciya amana ne, Atiku Abubakar ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa shekara 8 tare da Obasanjo, haka suka yi suka gama. Daga kansu Najeriya ta fara watsewa. Idan kasancewar watakila Pantami former minister ne shi yasa ya zama cewa maci amana ne, Malam Nasiru El Rufa'i da yake ADC kuke tare da shi former governor ne. A ina? A Kaduna State. Shekararsa 8 yana gwamna. Saboda haka duka abubuwan da kike kawowa ko waɗanda wannan mata ke kawowa a matsayin hujja da dalili, ƙarya ce. Ta kawo su ne kurin kaɗai domin sun gano talatar faɗuwarsu kafin Laraba ta zo. Sun gano talatar goge tarihinsu a siyasa a matsayinsu na wanda suke ƙaryar su masu ceton Arewa ne bayan ceton aljihunsu suke yi. Shi yasa saboda haka yanzu sun hango mutanen kirki sun fara shigowa siyasa. Saboda haka maƙaryata da maha'inta da mazambata da suke zambatar mutane da jahilan da suka jahilci addinin Musulunci da suke tsallan baɗake su shiga siyasa su dinga zaluntar mutane a bisa jahilci, sun ga ƙarshen su ya zo. Shi yasa to tunda sun ga malamai suna ƙoƙarin shigowa, to sun san duk yadda za a je a dawo, a cikin malamai guda 10 da za su shiga siyasa, in Allah yadda za a samu guda bakwai mutanen kirkin da za su yi mutane abin da za su ce Alasan barka kuma gwara da aka zaɓe su. Sannan a ƙarshe, duk wanda yake tunanin ita wannan matar a matsayinta na 'yar gwagwarmaya don ta kare demokuraɗiyya, wanda ke tunanin cewa mu ba za mu iya gwagwarmaya don kare mutanen kirki da malamanmu ba, ya yaudar kansa. In dai maguzawa sun shirya mutuwa kan demokuraɗiyya, to mu abun kunya ne, abun kunya ne duniya da lahira mu kasa kare malamanmu a lokacin da aka yi amfani da doron siyasa aka ci mutuncinsu ko aka taɓa su. Ai kuma kun san kun makara, kuma kun san kun yaudar kanku. In dai mutum zai kare maguzanci na demokuraɗiyya, ya ba da ransa, ya ba da lokacinsa, wata ma ta fita ta bar, wata ma ta fita ta ƙi yin aure, ta dinga yawon ta zubar, duka don kare demokuraɗiyya. To in dai har za a yi haka, to babu wanda ya isa mu kuma ya hana mu mu fita kai da fata, mu fita mu ba da lokacinmu don kare mutanen kirki da malamanmu. Matuƙar wallahi sun shelanta cewa sun fito fagen dagar za a yi da su, domin 'yan Najeriya ne, suna da 'yanci, kuma ba wanda ya isa ya hana su, kamar yadda kake da 'yanci, kamar yadda kowaye yake da 'yancin da zai iya cewa ya fito takara ko ya fito neman wani mukami. Saboda haka su ma suna da 'yanci. Kuma muna kira ga sauran duk wani sauran malamai, duk wanda ke da ra'ayi, kamar irin su Malam Ibrahim Khalil, duk wanda ke da ra'ayin fitowa takara, kar wani tsinanne ya tsorata ka, ka fito kuran. Babu wani wanda ya saura. In suna jin cewa da rashin kunya babu ruwa idan su, mu ma babu a namu.
Idan suka ce mutunci za a yi magana, za a yi ta fahimtar juna, mu ma mun iya irinta. Wannan shine saƙo na biyu, saura guda shida in Allah ya yarda.